أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kashfu Shubuhat, za mu tashi darasi na shida a cikin littafin, kuma darasi na 60 a cikin wannan littafi. A yau muna 9 ga watan 5 2025, 11 ga 11 ga watan 11 1446. Muna nan a shafi na 97 inda malai yake cewa fa'iza kana Allahu qad sarraha fi kitabihi. Idan dai ya tabbata cewa Allah ta'ala ya bayyana ƙarara a cikin littafinsa anna man amana bi ba'din wa kafara bi ba'din, duk wanda ya ce ya gamsu, ya yadda, ya amince da wani shashi na addini, ya kuma ƙin yarda da wani shashi, fa huwal kafiru haqqan. Allah ya tabbatar da cewa wannan kafiri ne, kuma kafirin ma cikakke. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhizu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Waɗanda suke cewa mun yi imani da shashi, mun kafirce wa shashi, suna nufin su riƙi tafarki a tsakanin haka. Waɗannan su ne cikakkun kafirai, kuma na yi tanadin azaba ta wulaƙanci ga kafirai. Wa annahu yastahiqu, kuma ya cancanci ma zakara, abin da Allah ta'ala ya ambata. Zalat hazihi shubhatu, wannan shubha ta cewa idan mutum ya ƙi yadda da wani abin da ya zama ma'alumi min addini bid darura, abin da ya zama tilas a musulunci a yadda da shi, ya ce bai yadda da shi ba, to wannan baya hana a ce masa wannan ba musulmi ba ne, in dai bai zo da musulunci ko ya yi imani da musulunci baki ɗayansa ba. Wadhi hiya allati zakaraha ba'du ahli al-ahsa'i fi kitabihi allazi arsalahu ilaina. Yace wannan shine shashin abin da wasu daga cikin malaman yankin Ahsa ya rubuto zuwa gare mu, in ji malam. Wa yuqalu aidan in kunta tuqirru, in dai ka tabbatar anna man saddaqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay'in, duk wanda ya ce ya gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin komai da ya zo da shi, ya yadda gaskiya ne. Wa jahada wujuba salati, ya ce abin da bai yarda da shi ba kawai shi sallah ba wajibi bace, iya abin da ya inkari kenan a musulunci, amma ragowar duka yana yin daidai. Wannan sai a ƙyale shi a ce a'a, ai a ƙyale shi tunda dai sallah ce kadai bai yarda da ita ba, ba za a yadda ba. Annahu kafirun halalu dami wal mali bil ijma'i, haɗuwar kan malamai duka sun yadda cewa a mahanga ta musulunci da addinin Allah wannan mutumin kafiri ne, kuma jininsa da dukiyarsa sun halatta da haɗuwan kan malamai, babu saɓani a dukkan malaman musulunci akan wannan fatawar. Wa kadhalika iza aqarra bi kulli shay'in illa al-ba'sa, idan mutum ya ce ni na yadda da komai a musulunci amma banda tashin alkiyama, shi kadai ne ni nake zuciyata take kaikayi, anya ko za a tashin an mutu, iya abin da ya shi bai da dame shi kenan. To ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya ba da haji, ya bi iyaye, ya sada zumunta, yana salatin annabi, yana istighfari, yana hailala, yana komai. Matsalarsa kawai bai yadda akwai tashin alkiyama ba ko yana kokwanto. Wannan za a ce ai tunda dai yana ragowar ayyukan musulunci a ƙyale shi? A'a, a mahangan musulunci in baka yadda da wannan ba kai ba musulmi ba ne. Wa kadhalika idza jahada wujuba sawmi Ramadan, ko kuma ta ya ce ni na yadda da musulunci baki ɗaya, matsala ta ni ban yadda azumin Ramadana wajibi ba ne. Wannan shi ma ba za a ƙyale shi a matsayin musulmi ba. Wa saddaqa bizalika kullihi la takhtalifu al-mazahibu fihi. Babu wata mazahaba da ta ce azumin Ramadana nafila ne ko ganin dama ne ko ba wajibi ba ne, babu ita a musulunci. Wa qad nadaqa bihi alqur'anu kama qaddamna, domin wannan alqur'ani qarara ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kalman kutiba ay furida, an wajabta muku, an tilasta muku, an sa ku yi. Fa ma'lumun, sanannen abu ne, anna tauhida, cewa la ilaha illallah shine tauhidi, huwa a'zamu faridatin, shine mafi girman farilla, ja'a bihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah ya kawo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan shine musulunci baki ɗaya. Duk musulunci fassarar la ilaha illallah ne, fassarar Muhammadur Rasulullah ne. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, ba za mu karɓi bauta ba sai daga manzon Allah. Ba za mu kaɗaita wani da bauta ba sai Allah, ba za mu kaɗaita wani da biyayya ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Addinin musulunci bauta wa Allah ne shi kaɗai da kuma karɓan bautar daga hannun manzon Allah shi kaɗai. Wanda zai koyar da bautar Allah shine Muhammadun Rasulullah. Wanda za a bautawa shine Allah. Da haka dukkan annabawan Allah ba a bauta musu, dukkanin manzannin Allah ba a bauta musu, dukkanin waliyan Allah ba a bauta musu, dukkan malamai ba a bauta musu. Su masu koyar da bauta ne, ba waɗanda za a bautawa ba ne. Mala'ikun Allah ba a bauta musu, aljanu ba a bauta musu, mutane ba a bauta musu, babu wani abu da ya cancanci bauta sai Allah shi kaɗai. Babu kuma wanda za a koyi bauta daga gurinsa sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. To wannan a tsaya a haka. Babu wani mutum komai girmansa da muke gani da za mu ɗauki matsayin Allah mu bashi. Babu wani mutum komai girmansa da muke gani da za mu ɗauki matsayin manzan Allah mu bashi. To me matsayin Allah? Bauta. Me matsayin annabi? Biyayya. Kenan ba za mu wa wani mutum biyayya yadda muke bin annabi ba, ko ba za mu bauta wa wani tare da Allah ba, ko ba za mu haɗa wani da Allah a wajen bauta ba. Shikenan fa musulunci. In ka gane wannan, to kujerar biyu ce, kujerar bauta da kujerar biyayya. Waye akan gurin bauta shi kadai? Allah. Wa za a wa biyayya shi kadai? Manzon Allah. To aikin malamai su karantar da mu la ilaha illallah, cewa ba abin bauta sai Allah shi kadai da gaskiya. Su karantar da mu ba wanda za a bi wajen koyar da bauta sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aikin su kenan. Ba wani wanda yake da haƙƙin da za a ba shi haƙƙi irin na manzon Allah. Komai matsayin malami, komai matsayin darajar mutum, ba za a kai shi matsayin manzon Allah ba. Wannan kujerar ta manzon Allah ce shi kadai. Wannan wajen bauta na Allah ne shi kadai. Ba a bauta wa kowa sai Allah. Ba a karɓar bauta daga kowa sai manzon Allah. To idan ka fahimci wannan na farkon, to shi zai sa a ga kana yin abu 10. Wanda ya ce la ilaha illallahu, to za ta koya masa abu 10. Abu na farko da la ilaha illallah ta koya maka shine san Allah. Ka ji ba ka san kowa yadda kake san Allah. San da zai kai ka kwantar da goshinka kai masa sujada. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Abu ɗaya kenan. Abu na biyu da la ilaha illallah ta koya ma shine girmama Allah. Wa kabbirhu takbira. Ka ce Allahu akbar.
La ilaha illallah ta koya maka ka ji ba wani mai girma sai Allah. Ba wani mai girma sai Allah. Sannan na uku, la ilaha za ta koya maka kwaɗayin abin hannun Allah. Za ka ji ba wani abu wanda yake da abin da za a yi kwaɗayi, a sa rai, a yi ƙwalama, a gamu muna ƙwalama, muna kwaɗayi. To wanda za mu yi kwaɗayi a wurinsa shine Allah, don yana da abin da za a yi kwaɗayin. Wanda za a yi ƙwalamar abin gurinsa shine Allah, don yana da abin da za a yi ƙwalamar. Wanda za a sa rai, don yana da duk abin da ake so yana hannunsa. To sai ka ji raja'uka, kwaɗayinka da fatanka, sai ka jingina shi ga Allah saboda ka yarda da la ilaha illallah. Sannan na huɗu, la ilaha za ta koya maka alkhawfu, za ta koya maka tsoro. Ka ji ba wanda ya kamata ka ji tsoro sai Allah. Allah abun tsoro ne, Allah abun so ne, Allah abun ƙauna ne, Allah abun girmamawa ne. Sai ta koya maka alhubbu wat ta'zimu wal khawfu war raja'u. Sannan na biyar sai ta koya maka at-tawakkulu was-siqatu billahi azza wa jal. Ka ji ka samu tawakkuli, ka dogara ga Allah, ka jingina ga Allah, ka makalewa Allah, ka riƙe Allah, ka amince da Allah, ka saki jiki da Allah. La ilaha illallah za ta koya maka wannan. Sannan abu na shida sai ta koya maka da'a. Da an ce ayi, an ka ce waye ce ayi, aka ce Allah, kawai sai ka tashi ka yi. Sai ta koya maka ijtinabun nawahi. Da an hana ka, ka ce waye hana, aka ce Allah, sai ka hannu. Abu na bakwai da za ta koya maka kenan. Abu na takwas, idan Allah ya baka sai kai godiya, don ka san komai daga gare shi yake. Na tara, idan baka samu ba sai kai haƙuri, ka san haƙurin nan shi ma ibada ne tsakaninka da Allah. Kuma in bai baka kaza ba ya baka kaza, in bai baka kaza ba ya baka kaza. Na goma, idan kai laifi sai ka je kai tuba, kai nadama, kai istighfari, ka nemi afuwa daga gurinsa. Ka san wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai yafa zunubi sai Allah. Waɗannan abubuwan guda goma su la ilaha illallah za ta koya maka. Idan ka ce Muhammadun Rasulullah, ita kuma sai ta koya maka abu bakwai. Idan ka ce Muhammadun Rasulullah, to ka ɗau alkawari guda bakwai ne. Ɗaya daga cikin bakwan nan in ba kai ba, to shaidawarka ta Muhammadun Rasulullah bata cika ba. Abu na ɗaya, tasdiquhu fi ma akhbar. Duk wani labari da manzon Allah ya faɗa, to zaka yadda da labarin, zaka gasgata labarin, zaka karɓi labarin. In ma baka gane ba, to zaka tuhumi ƙwaƙwalwarka ce bata gane ba, ba daga labarin ba ne, ba daga mai ba da labarin ba ne, daga kai ne da iliminka bai kai ka gane labarin ba. Sai ka tuhumi kanka, ba labarin zaka ci kai wannan labari anya, ko ka ce kai wannan labari anya da gaske, ka tuhumi ƙwaƙwalwarka da take maka wannan tambaya cewa ita ce mai matsala. Shi sa ka ga an yi sallah, an yi isha da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fito asuba. Tsakanin isha da asuba zai kai awa nawa a takadiri? Awa 5 zuwa 6 zuwa 7 zuwa 8, mu bashi dai awa 8. Da Annabi ya fito da safe sai ya ce jiya na je Baitul Maqdis kuma na je sama. Ka kaddara a wannan zamanin da ba jirgi, ba roka, babu duk wani abu da ka sani mai gudu. Iya abin da ake hawa a wannan zamani jaki da alfadari da doki da raƙumi. Kuma da daddaren nan ba wanda ya ga fita Annabi sallallahu alaihi wasallama kaf. Sai ya ce na je Baitul Maqdis. Sai wannan ya kalli wannan, wannan sai ya kalli wannan. Muminai suka ce mu mun yadda. Masu sababbin musulunta suka ce haba mun ma fasa musulunci. Tun ba a je ko ina ba an fara zuwa mana da abin da ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. A daren nan ka ce ka je Baitul Maqdisi wanda ko ka haura kumi sai ka yi kusan sati 3 yana tafiya da kai, kana yada zango za ka isa can. Ka ce kai gaskiya shi ya fasa musulunci. Su ko kafirai suka ce a to yayi abin da za mu kama shi, mu je masa da tambayoyi.
A cikin nan wane ne suka taɓa zuwa Baitul Maqdis? Suka ce ga mu. Aka ce to aje a yi masa tambayoyi, ya faɗi location ɗin, ya faɗi yadda ginin gurin yake tunda dai bai taɓa zuwa ba, ya faɗi ƙofofi nawa yake da shi, tagogi nawa yake da shi, wani irin fenti yake da shi, ina yake kallo, bishiya nawa ta kewaye. Kaji fa tambayoyi. Suka ce mu je a ƙure shi. Abubakar Siddiq baya nan, suka ce to yau ko abokin nasu da mai yadda da shi in an gaya masa ba zai yadda ba shi ma. Suka ruga da gudu gidansa, kai abokinka ya zo da wani labari. Me? Suka ce kaji wai fa bayan mun jiya fa bayan isha ba muna tare ba? Eh. To da asuba ma muna tare? Eh. To wai a tsakanin nan ya je Baitul Maqdis har ya je saman bakwai. Yace na yadda. Aka zo aka ce to shikenan ga tambaya na farko ma ya a wani location Baitul Maqdis yake, sannan gaba yake kallo ko kudu ko arewa, ya faɗinsa, ya girmansa, wani irin fenti yake da shi. Yace lokacin Jibril sai ɗauko min duniya ya ɗora ta a tafin hannunsa. Ce saboda da daddare na je da duhu, duk ban tsaya na duddu waɗannan tun ba su suka kai ni ba, amma saboda in bai faɗi ɗaya ba ko ya saɓa wa ɗaya sai su ce to kun ga ashe ba gaskiya yake ba da ya ce yayi tafiyan nan. Sai Jibril ya ɗauko masa Baitul Maqdisin da duniyar gaba ɗaya samu a tafin hannu, suna tambayarsa yana ba da bayani. To bishiya kaza a daidai ina take kaza, ƙofarsa tagarsa nawa, ƙofarsa nawa, ina yake kallo, diye bayani. Sai wannan kare suka ce haza sirrun mustamir, amma gaskiya kai ba ƙaramin ƙwararren mai tsafi ba ne. Bayan ya faɗa ɗin kenan. To ya za ka yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wata saniya ce mutum ya ɗora mata noma, sai ta waiwo ta ce masa kai ni fa ba a halicce ni dan in dinga noma ba. To sahabbai suka ce saniya ta yi magana? Sai annabi ya ce ni na yadda ta yi magana, Abubakar ya yadda, Umar ya yadda. Abubakar da Umar lokacin ba sa nan. Tasdiquhu fi ma akhbar. In dai ya ba da labari, ya tabbata ya ba da labari, to wannan labarin kawai ka yadda gaskiya ne. In baka gane ba ka ba da lokaci zaka gane. Tunda karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa duk duniya ne, ba iyakai ba ne. So da haka in baka gane ba ka ƙara karatu, ka ƙara bincike, ka ƙara zaka ga, ka ƙara imani, zaka ƙara ganewa. Da'atuhu fi ma amra shine na biyu. In ka yadda Muhammadun Rasulullah, to da ya ce ayi ka zama cikin masu yi, masu kwatantawa, masu aikatawa. Iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum wa iza nahaytukum an shay'in fajtanibu. Da ya ce ayi, tashi kayi. Ya ce ayi sallah, ayi azumi, ayi zakka, a bi iyaye, a sada zumunta, ayi kyauta, a so jama'a, a zauna lafiya, ayi alkhairi, duk tashi kayi gwargwadonka. Nawa? Biyu. Wanda iya da Muhammadu Rasulullah, ijtinabu ma na hawa zajar. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawa, ice inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Daga yau kar ku sake zubar da jini, to kar ka zama cikin masu zubar da jinin musulmi. Daga yau kar ku ƙara cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, kar ka zama masu ci. Daga yau kar ku ƙara cin mutuncin mutane, to ka kiyaye. Kar ku saba ma iyayenku, kar ku zalunci marayu, kar ku yanke zumunta. To duka zama kana duba abun da Annabi ya hana kana hannuwa, to shine cikon yaddaka da Muhammadun Rasulullah. Wal iqtida'u bihi zahiran wa batinan. Sannan ka dinga ƙoƙarin kwaikwayonsa a fili da ɓoye. Ka dinga bibiyar ya manzon Allah yake rayuwa. In dai abu ba kususiya ce da ta shafe shi ba, to ka dinga ƙoƙarin koyi da kwaikwayon style da fashion irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce ta ƙauna, don wanda kake so sai ka ji kana son kai koyi da shi. Na biyar, hubbuhu aksara min hubbul walidaini wan nas ajma'ina. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kanka. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son babanka. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son babarka. Ka so manzon Allah fiye da yadda kake son ƴaƴanka da ka haifa da jikokinka.
Ka so manzo Allah fiye da kake son matanka, ka so manzo Allah fiye da yadda kake son malamanka da shehinanka da waliyanka da ƙungiyarka da ɗariƙarka. To ya za a gane idan wani shehinka na ɗariƙa ko malaminka na ƙungiya ko babanka da ya haife ka ko babanka da ta haife ka ko matarka da ka auro ko 'ya'yanka da ka haifa ko 'yan uwanka da aka haife ku ko wani masoyinka ko ranka ko zuciyarka ta zo maka da abu ya ci karo da na manzo Allah, to ka ɗau na manzo Allah ka fifita na manzo Allah. To sannan na shida, duk wani abu da aka ce na manzon Allah ne, to zama yana da kima a gurinka. Duk abin da aka raba shi da manzon Allah, to kaga kimar abin, kaga daraja abin. Da haka kenan matan manzon Allah sun fi kowane mata daraja. Saboda me? An raba su ga annabi, mudafin wa mudafin ilaihi, idafatu tashrif. Gidan manzon Allah ya fi kowane gida daraja. Matan manzon Allah sun fi kowane mata daraja. ‘Ya'yan manzon Allah sun fi kowane ‘ya'ya daraja. Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowane jikoki daraja. Rigan manzon Allah ta fi kowace riga daraja. Takalmin manzon Allah ya fi kowane takalmi daraja. Hulan manzon Allah ta fi kowace hula daraja. Garin manzon Allah ya fi kowane gari daraja. Kabarin manzon Allah ya fi kowane kabari daraja. Duk abin manzon Allah, sahabban manzon Allah sun fi kowane sahabbai daraja. Magana manzo Allah ta fi magana kowa daraja. In dai mutum ne, to magana manzo Allah ta fi tasa daraja. Salatin manzo Allah ya fi kowane salati. Zikirin manzo Allah ya fi kowane zikiri. Addu'a manzo Allah ta fi kowace addu'a. Duk abin da aka ce aka raba shi da kai, jakin gidan manzo Allah ya fi kowane jaki. Taguwar manzo Allah ta fi kowace taguwa. Ufairin nan da kake gani, to ya fi jakin gidanku, ya fi jakin garinku, ya fi na unguwarku. Yasa sahabbai da aka yi tsere da taguwar manzala da wani raƙumi, wancan raƙumin ya zo na ɗaya, suka ji haushin wancan raƙumin. Saboda dan me za a ce wani raƙumi ya zo ya wuce taguwa annabi sallallahu alaihi? Saboda kishin da suke da ƙaunar taguwar manzala. Ƙaunar da ake wa manzala ne yasa ake ƙaunar taguwar tasa. Inda ba ta annabi ba ne, ina ruwan wani da ita? Amma da yake ta annabi ce, sai ake santa saboda san manzo Allah sallallahu alaihi. Kai, akwai sahabin da ma ya ce da can ba na son cin kulubutu kamar gurji. Yace amma da na ga manzo Allah yana ci, ni ma sai na koya wa kaina ci, ya zama abinci na da na fi ci shine abincin da manzo Allah yake so. Alaihi salatu wassalam. To wannan shine abin da ake so mutum ya yi dangane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan yana cikin ƙara tabbatar da shaidawarka ba a mota da gaskiya sai Allah, da kuma ka shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Fa ma'lumun anna tauhid huwa azamu faridatin ja'a biha an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Tauhidi shine mafi girman farilla da manzon Allah ya kawo. Wa huwa a'zamu min as-salati. Domin tauhidi yana gaba da sallah, ai ba a yin sallah sai an shaida tukunna. Wa zakati sai an shaida ake yin zakka. Was sawm sai an shaida ake azumi. Wal hajji sai an shaida ake zuwa haji. Domin zuwa hajjin ma ai tabbatar da la ilaha illallah ne, tunda kana labbaik Allahumma labbaik. Yin zakka tabbatar da la ilaha illallah ne. Yin sallah tabbatar da la ilaha illallah ne. Fa kaifa idza jahada al-insanu shay'an min hadhihi al-umur? To ta kaka idan mutum ya ce bai yadda ba da waɗannan al'amura ko ɗaya daga ciki, kafara. Wannan fa mutumin ya kafirce, walau amila bi kulli ma ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. Ko da kwa ɗaya ɓangaren ya aikata duk abin da aka sa shi, amma ya ɗauki ɗaya daga cikin farillai ya ce bai yadda da shi ba, to wannan ba zai sa a ce masa ba musulmi ba ne, don shi ya jawo kansa. Wa idza jahada tauhida, idan mutum ya ce bai yadda da la ilaha illallah ba, wato ba za a bauta Allah shi kadai ba. Wa huwa dinu ar-rusuli kullihim, shine kuma addinin manzanni gaba ɗaya. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa jtanibu at-taghut. La yakfura, a ce ba zai kafirta ba. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa ma ajaba hazal jahala, mamakin wannan jahilcin. Wato shi babin da yafi kowanne wahalar karatu a cikin musulunci shi da babin ridda. Idan ka ɗauko muktasar, idan malamai suka zo za su koya mana babin ridda a muktasar, sai su ce farko su ce ku ce Allah ya tsare mu duk abin da malamin da ya kawo, kada Allah ya sa a kama mu da ɗaya daga ciki. Saboda an ce ridda shine kufurul musulmi.
Musulmi yana cikin musulunci yayi wani abu na aiki ko na faɗa ko na ƙudirewa ko na bari wanda zai sa ya fita daga musulunci. Kuma kalmar riddan nan ba wai malamai suka kata ba, a cikin Alƙur'ani ta zo. Allah yake jan hankalin yake tsoratar da mu da kada mu yi ridda. Ashe ana yin ridda kenan. Yace ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum, wata ƙira man yartadid minkum an dinihi, man yartadid, man yartadda shine mai ridda, man yartadid wanda ya ridda, man yartadid minkum an dinihi wanda ya ridda gabarin addini. Ashe ridda shine mai ficewa daga addini. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, in kun ce kun yi ridda kun fita daga musulunci ba kwa yi, Allah ya ce ba ku cuce ni ba. Fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah ya ce wanda ya ridda. Akwai kuma da yake cewa man yakfur bil imani faqad habita amalu. Man yakfur bil imani, wanda ya kafirce wa imani to fa aikinsa ya tambaɗe. To kaga ashe ana yin ridda. Shine malamai suke cewa ai a cikin nawaqidul wudu'i akwai ridda aiko war riddatu da ridda cikin nawaqidul wudu'i. Wai mutum ya yi ridda alwalarsa ta ware. Daga cikin ayyukansa da suka ruguje malamai suka ce har da alwala, inda zai dawo musulunci sai ya sake alwala. Shin idan mutum ya yi ridda nan take aikinsa yake rugujewa ko ko sai ya mutu bai dawo ba? A wajen Imamu Malik mutum na yin ridda duk aikin da ya taɓa yi ya ruguje. A wajen al'imamu Shafi'i kuma sai ya mutu bai dawo ba. Duk ranar da ya dawo kafin ya mutu to duk aikin da ya yi ɗin nan Allah ya dawo masa da abinsa, ya mutu da aikinsa. In ko bai dawo ba har ya mutu, kamar yadda wani aya ta faɗa, kaga man yakfur bil imani faqad habita amalu, ba bata sa sharadi ba. Wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun. Waccan aya tace fayamut wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun. Wannan kaga ta sa sharadin fayamut wa huwa kafirun. Waccan kuma ta cikin suratul ma'ida ta wa man yakfur bil imani faqad habida, bata ce fayamut ba, sai ta ce faqad habida amalu. To sai Imamu Shafi'i ya ɗauki wannan aya ya gina hukunci akan ta cewa wa man yartadi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun, fayamut wa huwa kafirun, sannan faqad habida amalu, sai mutum ya mutu yana kafiri. Wacce aya kuma ta ce wanda ya ridda aikinsa ya ruguje. Wacce ta ce wanda ya ridda ya mutu a riddar aikinsa ya ruguje. Ashe kaga aiki yana rugujewa. Sannan aiki yana rugujewa ba tare da an yi ridda ba kuma. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahabata a'malukum, tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Aiki ya ruguje alhalin ba ku sani ba. Sannan kai gori ka ɗauki miliyan 1000 ka ba mutum da ya tafi kace tsinanne mutumin banza haka yake yawan damuna wallahi nan ma ya zo haka wannan dai mutum kai bai da kirki ya dame ni. To in sai kai ciko. Ya ayyuhal ladhina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha. Qawlun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka ba mutum abu ka kai ta zagin sa to sai ya zama ladan ya tafi. Izal judu lam yurzaq khalasan min al aza falal hamdu maksuban walal malu baqiya. Kai bi babu kuɗin ba za su dawo ba kuma lada ba zai samu ba. Ashe kun ga kenan masu cewa ana kafirta musulmi ba wanda ya isa ya kafirta musulmi sai Allah da ya Ce ga yadda za a yi. Haƙƙin kafirtawa ba na wata ƙungiya ko na wata ɗariƙa ba ne, haƙƙi ne na Allah da manzansa. In dai ba Allah ne a cikin Alƙur'ani ko manzo Allah a cikin hadisan ingantattu ya ce aiki kaza kafirci ba ne, ba ka da iko ka zo ka kalli wani saboda ya saba ƙungiyarka ko baya ɗariƙarka ka ce masa kafiri. Wannan shi aka hana, kamar yadda Khawarij suka sunnanta wannan abu. Da ka saba musu sai ce kai kafiri ne. Wannan shine ba yadda ba. Amma mutum ya aikata aikin, to me amfanin yin babu riddati din, babu riddar? Me yasa aka faɗi hukuncin mai ridda? Ga hukuncin da za a yi masa, za a bashi kwana 3 ya tuba a wajen Imamu Malik da wasu malamai, za a bashi kwana 3 ya tuba a wajen wasu malamai, kuma za a yi masa ɗaurin rai da rai har sai ya tuba ko kuma ya mutu a cikin kurkuku, wanda ya ridda. Me yasa wani sarki ya nemi fatawan malamai da wani ya ce shi ya yarda da musulunci gaba ɗaya, amma bai yarda Allah ya magana da Annabi Musa ba, ko bai yarda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba? Dan an ce Allah ya yi magana kenan ya zama abokin magana Annabi Musa, kuma an ce ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil, ashe ya yi abota da Annabi Ibrahim kenan. Saboda haka bai yarda da waɗannan biyun ba. Aka kira malamai suka zauna su wayan masa da kai, ya ce bai yarda ba. Sunansa Ja'ad bin Dirham. Shi da malamai suka yi fatawa wa sarkin garin cewa ya yanka shi, ya yanka shi ranar sallah. Yace ya ku jama'a ku sani Allah ya umarni a layya, ku je ku yi layya, Allah karɓi layyaku. Ni zan yi layya da wannan malamin Ja'ad bin Dirham, saboda bai yadda Allah ya yi magana da Annabi Musa ba, gashi kuma a cikin Alƙur'ani, ko bai yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba, kuma gashi a cikin Alƙur'ani. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila wa kallama Allahu Musa takalima. Yace waɗannan ayoyin bai yadda da su ba, to sai a ƙyale shi. Aka kuma kira malamai suka zauna suka warware masa shubha cewa dan an ce Allah yana magana ba ana nufin yema kama da mutane ba, dan Allah an ce ya riƙe Annabi Ibrahim Khalil ba ana nufin Annabi Ibrahim ya zama abokin Allah ba. Aka yi bayani, aka warware masa shubha, ya ce shi dai yana kan fahimtarsa. Aka ce to an bar shi barna za ta shigo wa addini, zai lalata aqidar wasu. Kuma aka kashe shi. Kuma malamai suka sa hannu suka yi fatawa, kuma suka sa hannu akan fatawar aka kashe shi. Kun ga ashe kenan masu cewa ba za a ce wane da ya aikata aiki aikin kafirci ba ne, wannan ba daidai ba ne a idalaki. Za a iya samu musulmi ya aikata aikin da zai fitar da shi musulunci, kuma za a iya samun wanda ba musulmi ba ya shigo, kuma za a iya samun na ciki ya fita. Sai dai shigowa da mutane da fita da su ɗin ba aikinka ba ne. Kada kawai mutum yana sallah ya riƙe musuluncinsa gaba ɗaya, yana yin komai daidai, saboda ya saba ƙungiyarka ko ɗariƙarka ka fitar da shi musulunci. Wannan ba haƙƙinka ba ne. Amma idan musulmi ya faɗi wani aiki ko ya aikata wani aiki wanda ake ganin malamai sun yi ijima'i, dan shi ma idan saɓanin malamai ne akan kafirci ne ko ba kafirci ba ne, to ba za a kafirta shi ba. Amma wanda aka yi ijima'i, dukkan malaman duniya na musulunci sun haɗu, wanda bai yarda da kaza ba za a ce ma musulmi ba. To kaga mutum ya ce bai yarda ba, sai a karantar da shi, a ilmantar da shi cewa wannan abin ga yadda yake. Bayan an ilmantar da shi, an sanar da shi, an koyar da shi, an yaye masa shubaha, an tara masa malamai sun masa bayani, ya ce bai yarda ba, sai a ƙyale shi a ce to dan ka kafirta musulmi ya je ya ci gaba. Ba wanda ya faɗi wannan duk duniya musulunci. To saboda haka kada masu kawo shubaha cewa ai ana kafirta musulmi, ba a kafirta musulmi, sai dai in musulmi yayi abin da zai kafirta a wayan masa da kai, a ilmantar da shi. In bai yarda ba to dole a yi masa hukuncin da Allah ya ce. Kawai ba a yarda da hukunci na ɗaiɗaiku ba ko na ƙungiya ba. In ana son a tabbatar da kafircin mutum, ina za a kai shi? Kotu. Alƙali ne zai wannan. Dan shi ma a bashi dama ya kare kansa. Kada haɗa ku da shi, dama kana jin haushinsa, kun nema aure ya kada kai, ko kuma yana wata ɗariƙa kana wata ɗariƙa, dama kana jin haushinsa, ko yana wata ƙungiya kana wata ƙungiya, to kaga ba za ka yi masa daidai ba. Amma aka kawo shi gaban alƙali, alƙali zai nemi hujjoji da dalili. Kai an ce ka ce kaza, haka ne? Eh, ranka ya daɗe, na faɗa. To me hujjarka da ka dogara da ita? Hujja ta kaza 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 kaza. To wannan wani fanni ne a cikin fannin musulunci? A wannan fannin Qur'ani ne. Sai ce to a nemo mun ƙwararru masu shaida Alƙur'ani su zo su tattauna da shi. A ɗage zaman shari'a, a nemo ƙwararru tunda harka ta shafi Qur'ani, a zo a zauna da shi. In ta shafi hadisi, a ce wasu waye suke da shaidar ilimin hadisi wanda duniya ta yarda da ilimin su na hadisi, su zo su tattauna da shi. In luga ta larabci ce, a nemi ƙwararru. Duk in fiqhu ne, a nemi ƙwararru. In usulul, duk fannin daida Shubahar ta shigo mutum ta nan, sai a nemi ƙwararru a wannan fannin su tattauna da shi, su kawo alƙali rahoto. Eh, mun zauna da shi sati guda yau, in ma suna buƙatar ko shekara ne, ai ba gaggawa, kashe mutum ai ba abu ne mai sauƙi ba. Sai a ƙara masa lokaci su je su zauna, sai sun warware wannan shubahar ɗaya bayan ɗaya. Sai su kawo alƙali cewa duk bayanin da ya mun ƙure shi, mun tabbatar ba shi da wata hujja, son zuciya ne kawai, in dai bai dawo ba alƙali muna ga kawai a ɗau hukunci a kansa. Don alƙali ya tattara waɗannan bayanai sai ya karanta bayani, ga hujjojinsa, ga dalilansa, ga shubuhohin da aka kawo, ga yadda aka yi aka warware su, saboda aka ya yanke ma wane hukunci na kisa bisa ƙin yarda da abin da yake sananne a cikin addinin musulunci wanda duk musulmin duniya yarda da shi. Amma an ba shi dama ya isti'naf. A kowace ƙasa ana yin isti'naf. Me isti'naf? Ya ɗaukaka ƙara ko akwai kuskure. Akwai kotun ɗaukaka ƙara ita musulunci ko? To nan kuma alƙalai in suka je wannan abin da aka yi na bashi za su sake duba. Sai su duba shi da kyau su ga ko akwai wani kuskure da aka yi a na farkon. In suka ga ba wani abu, shikenan sai su ma su ce sun tabbatar da abin da aka yi a baya ko sun rushe abin da aka yi a baya. In sun tabbatar, to yanzu an ƙara ba shi dama ya tafi kotun ƙoli. In aka je kotun ƙoli suka sake duba wannan abin suka ga babu wata matsala, sai su ce sun tabbatar da wannan. To a musulunci daga nan sai a kawo khalifan musulmi sai ya sa hannu, sai a aika mutum lahira. To idan an masa hukunci akan ya ridda ne, to haƙoƙinsa guda 20 duk babu su. ‘Ya'yansa yanzu ba za su yi gado ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a ce Allah ya ji kansa ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a sa masa likafani ba, matansa ba za su yi takaba ba, ba za a yi masa roƙo Allah ya ji kansa ba. Duk wani haƙƙi da kashina na mutum bayan ya mutu ba shi da shi. Sai a ɗauki gawarsa a je can dajin Allah. Dajin Allah za a tafi a yi rami, a yi masa amshi a jika, ko tukunya ba za a sa masa ba. Ba za a sa masa tukunya ba, ba za a sa masa itace ba. Binne shi za a yi, ƙasar tana sauka a kansa. Sannan a dandaɓe ta a flat a tafi. Ba neman gafara. Wanda ya ce Allah ya masa gafara shi ma sai an masa ladabi. Saboda an tabbatar da abin nan ɗinsa. To wannan kuma duk hukunci aka yi na duniya, duk abin da ya bayyana ne a duniya aka yi amfani da shi aka masa hukunci. Sai kuma an je gaban Allah. Kaga ashe addini ba wasa ba ne. Wa yuqalu aidan haula ya ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qatalu bani hanifa. Ai ga misali nan. Annabi alaihi salatu wasallam yana komawa ga Allah sai aka samu wasu bangarori sun kafa sabon annabi. Ba fa suka yi ba su yarda da annabi Muhammadu ba, a'a ƙaro annabawan suka yi. Sabon annabi suka yi. Banu Hanifa suna cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Musailamatu Rasulullah. Ƙarin annabin ne ba yadda ba, da suka ƙaro annabin ƙarya. Aka ce a Musailamatu maƙaryaci ne ba annabi ba ne, suka ce a annabi ne, aka ce a ba annabi ba ne, suka ce to a shata. To sai a ki shata da su a ce a to shikenan nan ka ai faɗa tsakanin musulmi, ku ku ci gaba da kiransa annabi, mu ko mu ci gaba da a na. Ko malam wani abu jarabawa da aka tura musu bataliyar farko suka kakkashe su, suka kashe na kashewa, suka kori na kora. Aka sake tura bataliya suka tarwatsa su. Wata bataliya ma da aka tura ta mahaddatan Alƙur'ani, a nan ne ma suka kusa ƙarar da mahaddatan Alƙur'ani cikin sahabbai, waɗannan masu Musailamatul Kazzab Rasulullah. Saboda hafizan Ƙur'ani suka ce mu yau fa ranar mu ce, idan Musailama fa yayi nasara to fa shikenan yanzu sai su ɗauki Ƙur'anin su kankare su sa Musailamatu ne Rasulullah. Da haka suka shige gaba suka ɗaura ƙafafuwansu cewa ba za su ja da baya ba sai sun ga ƙarshen Musailamatul Kazzab. Shi kuma ya samu mabiya wajen 40,000.
Duk garin suka bi shi kaf. Aka yi ta fafatawa malam. Sai aka gaya sayyidina Abubakar cewa fa abu ya gagara fa, mutanen nan sun ƙi. Sai ce zan koya musu hankali da Khalid bin Walid. Ku ce Khalid bin Walid ya bar inda yake ya koma can. Kuma duk tutocin yaƙin da suke ɓangaren su koma bayan Khalid a tafi aje a yaƙi. Shine Khalid bin Walid ya tinkare su. Dama akwai Wahashi. Shi Wahashi ya yi abin da yake mummuna, ya kashe Hamza. Ya zo ya musulunta, amma da an gani sai a ce la, shi ya kashe Hamza. Abin yana damunsa. Jama'a sun ƙi manta wanda ya kashe Hamza. Assalamu alaikum, makashin Hamza ne? Wa alaikum assalam, makashin Hamza. Sai yake ta tunanin to yanzu ina ma za a samu wani kuma kafiri riƙaƙƙe ya kashe shi domin a goge, a daina ce masa makashin Hamza, a koma ana cewa makashin wancan kafirin. Sai yaƙin nan ya zo na Musailama. To sai ya shige gaba ya ce yau kam in Allah ya taimake ni sai na kashe Musailama domin in goge wancan hazihi bitilka. Kuma Allah ba shi sa'a, ana ta yaƙi, ana ta yaƙi, da wuta ta wuta, Musailama ya ja mutanensa suka shiga wata ƙatuwar gona ana kiranta wai Hadiqatur Rahman, ya sa mata suna wai Hadiƙar Allah. Suka kulle, aka dinga ruwan wuta ta sama ta ƙasa, sai dai da kibiya da sauransu da manjanik. Sai Bara'u bin Malik, dan uwan Anas bin Malik, ya ce ni ku ɗaɗɗaure ni ku jefa ni cikin garin, daidai saitin ƙofa ku cilla ni. Mutane wajen 40,000 cikin ce ina ruwan ku jefa ni, amma ku saita ƙofa, insha Allah kafin na mutu kam na buɗe muku ƙofar nan. Aka yi majojawa, aka yi manjani irin wanda ake taɓe wannan a harba dutse, sai aka harba shi ya dira daidai wajen ƙofa. Aiko sai tinkari ƙofa, ana harbi, ana harbi, shi ko yana ƙoƙari sai ya cire sakata. Sai da ya cire sakatan nan, an masa kaca-kaca, duk jikinsa harbi da sara, amma dai ya buɗe ƙofa. To ko ana buɗe ƙofa sahabbai suka danno kai. Fa a nan ne fa aka ce an kashe mutane sama da 10,000. Waɗannan suna ƙoƙarin musulmi suna sai su tabbatar Muhammadu Rasulullahi ne, su kuma suna su tabbatar Musailamatu Rasulullahi ne. Tsakanin waye Rasulullahi? Mu a gurin Muhammadu Rasulullah, a gurin su Musailamatu Rasulullah. To shine fa aka yi wannan ma'araka. Shi ko dama Wahashi sai ya hango Musailama, aiko da ya tsalle ya taka kafaɗan wasu, sai cilla masa wannan mashin da ya kashe Hamza da shi, sai ya same shi a ƙirji, sai ya zube. To mabiyar Rasulullahi na Musailama da suka gan shi a ƙasa ya ci ƙasa, sai jama'a suka taka da gudu, sai taro ya watse. Shikenan sai aka fara sanarwa an kashe Musailamatul Kazzab. Sai jama'a suka fara ranta da gudu, musulmi na kabbara, su kuma suna cika wandansu da iska. Sai aka dinga bi ana kama, ana ɗaurewa, ana kakkame su, ana ɗaɗɗaurewa. To da aka kawo ƙarshen Musailamatul Kazzab. Sai kuma ga wani ya sake bayyana, shi ma ya kafa tuta ya ce shi ma Rasulullahi ne. Kai kuma ya sunanka? Ya ce Al-Aswad Al-Ansi Rasulullah. Sahabbai suka ce aiki bai ƙare ba, shi ma sai mun ga ƙarshen sa. Ai wannan ƙofar ba wanda ya isa ya shiga matsayin manzo Allah mu ƙyale shi. Aka yi bataliya. Ta akwai wani wanda iya yarda da shi yana shiga gurinsa. To shine ya ce ni zan muku maganin sa, ku ƙyale shi. Ya sha giya ya mankas, ko kuma Rasulullahi ne. Ya sha giya ya mankas, ya je ya kashe shi akan gadansa, ya fille kansa. An yi taro ana jiran ya fito, sai ya cillo kansa cikin jama'a ya ce wannan ne annabi, ga kansa nan. Eh jama'a kowa ya fita da gudu. A to kai ka tsaya. Shikenan aka kare maganarsa. Sai ga wani shi ma ya bayyana, Dulaihatul Asadi, shi ma ya ce Rasulullahi ne. Kawai sai wata mata ita ma ta ga abin tunda ya zama yayi, ita ma kawai sai ta haɗa tuta ta ce ita ma Rasulullahi ce. Saja'a ta galibiya. Kin ka san wannan addinin in banda an kare shi fada ba wallahi ba zai zo mana ba. Jinanan wasu ne da lokutan wasu da dukiya wasu da rayukan wasu muka hau muke sallah. Kenan.
Shi da ya sha wuta, shi wato Dulaiha, sai ya ce ya tuba. Ya tuba. To amma irin wannan abin ka san ko ka tuba za a daina kallon ka da shi ba. Ya rubuto sai da na Abubakar wasiƙa ya ce ya tuba, amma ba zai iya shiga Madina ba, yana kunya ya zo ya shiga sahun gaba ana sallah ana cewa ok shi ne, la'i ai shi ne. Sai ya ce a nuna masa inda aka tafi yaƙi, zai je wajen yaƙi ko zai yi shahada a can. Shi ne ya tafi yankin Sham, ya je shiga bataliyar Abu Ubaida, a nan ya shahada. Kaga ya tabbatar da gaske yake. Ita kuma Saja'a ta Galibiya, ita ma ta rubuto wasiƙa ta ce gaskiya ta janye, ita yanzu ba annabiya ba ce, kuma ta yarda annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ba aka samu wani sahabi ya ce to shi kuma yana son ta haka, shine ya aure ta ya tura ta gida ta ci gaba da girki. Shine dama aikin ta kenan, ta ci gaba da girki, kuma labarin ta ya kare kenan, tunda ta zama ta aure, tana girki, tana surfe, tana daka, ina magana annabta kuma. Sai dai mata masu kuma tsurku a dinga leƙa ana cewa zo mu ganta. Wannan kan ba zai wuce ba, tunda gashi tarihi ma kimantawa, duk da ta tuba amma kuma tarihi ya kasa goge tarihinta. Waɗannan hudun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi su. Al-Aswad al-Ansi a yankin Yaman, da kuma shi Musailamatul Kazzab a yankin Banu Hanifa Yamama, da kuma shi wato Dulaihatul Asadi, da kuma ita Saja at-Tagalibiya, ita kuma daga yankin Banu Tagalib. Ita ma kabilata saboda kabilanci duk suka bi ta, suka ce sun yarda annabi ya ce. Kun ga ashe mutum ya zo ya ce wai mutane ba za su yi wa Allah ƙarya ko manzansa ƙarya ba, ai wannan ba sabon abu ba ne. Wa qad aslamu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma da sun musulunta fa, wa hum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sun shaida ba abin bauta gaskiya sai Allah, sun shaida annabi da manzo Allah ne, wa yu'azzinuna ma suna kiran sallah, wa salluna suna sallah. Fa in qala innahum yaquluna inna musailamatu nabi, ai sun ce inna musailamata nabiyun, ai sun ce annabi ne. Qulna haza huwa al-matlub, to ai abin da ya kafarta sun kenan. Kuma wai dan girman dan jiji da kai, wai Musailama ya tashi ya zo Madina. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, wai ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai samu ganin Annabi ba, sai ya rubuta wasiƙa ya turo ɗan saƙo. Haza min musailamati rasulillah ila Muhammad rasulillah, innal arda baini wa bainaka walakinna quraishan qaumun la ya'dilun. Wai annabtan nan an raba, kai annabin gabas ni na yamma, ko kai ne na kudu ni ne na arewa, ko kuma kai in kai nan ni sai ne nan. Annabawa biyu aka turo, amma sai ka haɗe gaba ɗaya kace naka ne kai kaɗai. Haka babu adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa min Muhammadin rasulullah ila musailamatil kazzab, innal arda lillah yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Dan shi dan saƙon ma da yau sai da annabi tambaye, yanzu kai ka yadda shi annabi ne? Yace ya yadda mana. Yace in banda ba a kashe dan sako da kanka za a fara, amma mai kawo wasiƙa shi ba a kashe shi. Iza kana marrafa'a rajulan ila rutubatin nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya daga wani mutum a duniya ya kai shi matsayin annabi, za a zo a sahabbai sama da 10,000 su fito yaƙi don a kara wannan. Ina ga wanda ya kai wani mutum ko matsayin Allah. Shi fa Musailama fa ba matsayin Allah fa ya tafi ba, ba ca shi Allah ba ne, ko ba ca shi annabi ba ne, ca shi da annabi ɗaya ne. Aka je aka ta fafata wuta, hafizan Qur'ani suka yi shahada don a kare martaban Muhammadun Rasulullah. Ina ga masu kai matsayin shehinnansu ko waliyansu matsayin Allah. Wa halla maluhu wa damu, kuma jininsa ya halatta da dukiyarsa. Walam tanfa'ahu shahadatani, cewa ya shaida ɗin nan bai masa amfani ba.
Shi yasa ai a cikin wato ribatattun da aka kama nasu ne aka ba wa Sayyidina Ali wata baiwa sunanta Hanifiya, ita ta haifa masa Muhammadul Hanifiya. Daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali akwai Muhammadul Hanifiya. To ainihin babarsa daga wannan kabilar take ta Banu Hanifa na mutanen Musailama. Walan tanfa'u shahadatani wala salatu fa kaifa biman rafa'a shamsani aw yusufa aw sahabiyan aw nabiyan ila martabati jabbaris samawati wal ard. Yace to in dai waɗannan ga su a tarihi kowa ya tabbata an yi su, suka zo suna shaidawa amma sun ɗaga wani mutum sun kai shi martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka zo aka fafata aka yi maganin su, to ina ga wanda zai ɗaga wani mutum mai suna Shamsani ko mai suna Yusuf ko mai suna Wani ko wani sahabi, ko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a ɗaga matsayinsa a kai shi matsayin Allah, dan shi ya ce ya hana, ba a ɗaga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa matsayin Allah. To balle mutum ya kai wani matsayin aljabbar samawati al mahalicin sammai da ƙasa. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma azama sha'anahu, mamakin girman Allah. Kazalika yadba Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Haka nan Allah yake sanya yunki akan zukatan waɗanda ba su sani ba. Duk ya kukuwan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita fa dan tabbatar da tauhidi ne. Shi fa ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa kima. Shi fa akan daidai yake 100%. To amma me yasa ya tafi Badar, ya je Uhud, ya je Hunaini, ya je kaza? Don tauhidi ne. Aka ji masa rauni don tauhidi ne. Aka kai masa farmaki don tauhidi ne, don tabbatar da haƙƙin Allah ne. Duk sabon da muka ce sun yi shahada don tabbatar da haƙƙin Allah ne. Ana neman sa a kashe shi, ya je ya shiga kogon Thawr don tabbatar da tauhidin Allah ne. Ya kama hanya ya tafi Madina don tabbatar da tauhidi ne. Aka yi masa kwanton ɓauna a gidansa don a kashe shi, duk don tabbatar da tauhidi ne. Kaga duk masoyin annabi na gaskiya zai zo ya yi abin da annabi ya yi, shine tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqalu aidan allazina harraqahum Ali bin Abi Talib bin nari. Sannan mu zo kisa Sayyidina Ali. Wani mutum ne kawai saboda tsaban soyayya na Ahlul Baiti sai ce Sayyidina Ali ne Allah. Sayyidina Ali ya ce a kona shi da wuta, ya ce yawwa ya ƙara tabbata, in ba Allah ba wake azaba da wuta. Kullum yad'una al-islama wa hum min ashabi Ali, suna cikin sahabban Sayyidina Ali. Wa ta'allamu al-ilma min as-sahaba, daga wajen sahabbai suka koyi karatu. Walakin itaqadu fi aliyin misal itiqadi fi Yusuf wa Shamsan wa amsalihima. Sai dai sun kudire irin abin da wato waɗannan suka kudire ga Sayyidina Ali akan wani mutum da aka yi a zamanin malam mai suna Yusufa, wanda jama'a suka mai da shi kamar matsayin annabi ko matsayin Allah, wa Shamsana da wani mutum Shamsana da aka mai da shi matsayin Allah, wa amsalihima da makamantansu ga sunan barjak, kowace ƙungiya da irin nata. Fa kaifa a jama'a sahabatu ala qatlihim wa kufrihim, yaya sahabbai suka haɗu akan yaƙarsu da kuma cewa su kafirai ne. Atazannuna anna sahabata yukaffiruna almuslimi, to shikenan yan sahabbai sun kafirta musulmi ko? Am tazannuna anna al-i'tiqada fi tajin wa amsalihi la yadurru, ko ku kuna jin kudircewa akan wani mutum da ake kira Taju da makamantansa ba zai cutar ba. Wal i'tiqadu fi Ali bin Abi Talib yukaffir, amma an ka kudire cewa Sayyidina Ali Allah ne ka zama kafiri. Amma an ka kudire wani shehi ko wani wali da ake ce masa Allah ko ake cewa ya kai matsayin Allah, ko kuma an kai wata tarbiyya za a daina sallah, ka ce di yanzu dai ana cikin musulunci. In ka ce ba daidai ba ne sai a ce ka kafirta musulmi. Yanzu wanda zai ce a wani addini, addinin Annabi Muhammad akwai matsayin da za ka yi ka daina sallah. A ranar da Allah ya karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya sallah asuba, kuma yana cewa ittaqullaha as-salatu wa ma malakat aymanukum, ku kula da sallah, ku kula da iyalanku, da matanku da ƴaƴanku da bayanku da masu muku hidima, kar ku cuce su. Abinda Annabi ya ta maimaitawa kenan. Sai wani ya ce ga wani addini Sabo fil shi a cikinsa akwai matsayin da zaka kai a ɗauke ma sallah. Ko in ka shiga wani yanayi za ka yi kwana 40 baka sujjada, kuma kana nan a musulmi. Sallar da in yaƙi kake ba a ɗauke ma, in ba ka da lafiya ba a ɗauke ma, in kana tafiya ba a kai. Allah ta'ala ya ce wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum waddal ladzina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Yaƙi ake don tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce ku riƙe makamanku, wasu suna sallah wasu suna gadi. Bai ce ka ai kamata ya ce to tunda ai yanzu sallah ake, tunda ni ake addini na ake tsarewa, ku bar sallah. Sai Allah ya ce ku yi sallah kuna yaƙi. Tunda waɗanda kuke yaƙa ba sa sallah, in kuma ba ku sallah to me bambancin? Haka Allah ya ce a yaƙin ana sallah ana yaƙi, shine salatul khawfi. In ana tafiya ai sallah, ita ce salatul musafir. In ba da lafiya ai sallah, ita ce salatul marid. Ka kawai wani ƙato sai ya shiga ɗaki ya kulle ya ce an ɗauke masa sallah, kuma ya an masa magana an ce shi kafiri ne, ya ce an ce a'a wai an kafirta musulmi. Ha kawai sai wani mutum ya zo ya kalli wani mutum ya ce masa Allah. Mutum ya tafi kabarin wani ya tsaya ya ce ina cikin damuwa, muna cikin tashin hankali, shehi ka yaye mana bala'i, ka kawo mana sauƙi, ka cece mu. Ya faɗi wannan kowa na ji, ka ce wannan abin ba kafirci ba ne, sai a ce ka kafirta musulmi. To me kafirci? To ina kafirci yake to? Ba kafirci kenan. Su Fir'auna kenan, duk su Hamana, duk da aka ba mu labarin su shikenan. To su kuma ina za su? Jama'a, addini ba wasa ba ne, shine jarin mu a lahira. A yi wasa da komai amma ka ayi da Allah, ka ayi da Annabi, ka ayi da musulunci. In ka mutu shikenan magana ta ƙare. Atazunnuna anna sahaba wa yuqalu aidan Banu Ubaidin al-Qaddah. Banu Ubaid nan ya kamata mu tsaya nan, domin ya kamata mu ba da kissa ku ji suwaye Banu Ubaid wanda suka kafa daular Fatimiyya. Ku ji irin abubuwan da suka zo da shi, suka ce su iyalan gidan manzo Allah ne. Mu kuma Allah ya sa muna son annabi, Allah ya sa muna son annabi, muna son iyalan gidan annabi, muna son sahabban annabi. In ka zo ka ce mana kai Ahlul Baiti ne, ko bincike ba ma yi, wallahi sai mu ta baka sadaka, a ɗauki ya a baka, a ɗauki gida a baka, kimata a baka, ba tare da an bincika an tabbatar ƙarya kake ko da gaske ba ne, tunda akwai na gaske akwai na ƙarya. Kuma malamai sun yi bayanin hukuncin da za a ma wanda ya ce shi Ahlul Baiti ne da ƙarya. Ka duba cikin Ashifa za ka gani ya faɗi hukuncin da za a ma wanda ya ce shi Ahlul Baiti ne, aka bincika aka ga ƙarya yake yi. Bisa waɗannan mutanen sun yi ɓarna. Fatimiyya malam sun kafa abubuwa da yawa, suka fake da Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. To Allah ya ba mu sabati akan gaskiya, Allah ya tsare mana imaninmu. Kawo fensu. Wannan karatun ai ba ko mu bi da gudu ne, ina ganin gurin ba gurin sauri ba ne, a ba a hankali, a warware wannan shubuhohin. Insha Allah. Amin amin.